Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ina kan layi har yanzu game da maganin bidingan nan kuma. Eh, wallahi idan batun maganin bidinga ne, to alhamdulillahi, alhamdulillahi ala kulli halin. Eh, insha Allahu har muddin kai almajiri ne, to insha Allahu maganin bidinga, alhamdulillahi, alhamdulillahi gaskiya. Eh, wannan abun da nake kawo muku nan, wallahi, wallahi saboda albarkacin gidan nan da irin zaman tare wanda mutane mu muka haɗu a gidaje daban-daban. To, kuma 'yan uwanmu, 'yan uwana almajirai, ɗan uwan juna ne, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Sai na ce to, ni dai zan ta lallaɓa in tutturo muku maganin bidinga. Kuma wannan maganin bidinga wanda ake gwada, wallahi, wallahi mujarrabi ne, a yi da kyau a gwada, a yi shi da kyau a gwada. To, ga wani kuma na zo muku da shi. To, da farko ana neman kauci, kowane itace, kowane itace ana neman kaucin shi ɗaya, ɗaya, ɗaya har guda 21. Ɗaya, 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 ɗaya har guda 21. To, amma in ka san ke ba za ka same shi rana ɗaya ba, to abin da ake yi shi ne in ka samu kaucin wannan itace sai ka ije. Gobe ma in ka je ka samu, ba wai dole dole sai ranar Lahadi, ranar Lahadi ba, a'a. In ka sami wannan yau ka ije, gobe ma ka je ka nemi wani ka ije, jibi ma haka har ya kai wannan guda 21. In ka samo su guda 21, to sai ka zo da shi gida. To sai ka samu citta mai 'ya'ya ko citta mai koko ma akwai wanda ake kiran shi. To in ka samo shi guda ɗaya kawai sai ka yi niyya game da bidinga. In ka yi niyya sai ka sa shi a cikin turmi. Sai ka hahhaɗa wannan kaucin guda 21 da ka samu wannan, ka zuba su a turmi. In ka zuba su a turmi sai a dake su, a dake su, a dake su. In aka dake su sai ya zamo gari. Amma ba wai za a dake su ne zai zama garin sha ko mene ba, yanda ake yin kaman kana so ka turara abun. To haka ne za a dake shi, amma za a dake shi ne amma ba sosai ba. To sai a samu tukunyan laka, sai a zuba wannan garin maganin. Amma shi wannan tukunyan ya ɗan girma haka kaɗan. To sai a zuba wannan garin maganin, sai a dafa su, a dafa, a zuba. In aka sa, afuwa malamai na, za a zuba wannan garin maganin a tukunyan laka, sai a zuba mishi ruwa sosai. Sai a dafa shi, a dafa shi, a dafa shi, a dafa shi sosai. In ya dafu, to sai ka samu ko randa ko roba haka, sai a ɗan zuba wannan shi ruwan maganin nan a zuba shi. To sai a samu riga ko singlet ko hula ko ma mene ma makamanta abin da za ka yi amfani da shi irin na sirrin jiki haka. Amma dai kada a sa wani abu in ba riga, wando ma za ka iya sa, hula ma za ka iya sa ko ma mene ko handkerchief ne ma kai, ko kyalbi ma ana sa. Wallahi ko kyalbi, ka sa kyalbi. In ka sa kyalbi, to amma abin da za ka yi ma ka samu wannan zobe. In ka samu wani zobe ka ɗan sa ma, in ka sa har muddin ya dafu da kyau, in ya dafu da kyau, to in har muddin ba za ka iya sa kyalbinka ba kenan fa, to sai ka sa zobe. In ka sa zobe, in zobe ya ɗan dafu sosai, in ya dafu sosai sai ka ɗauki wannan zobe ka samu ko kan kyalbi haka sai ka ɗan rataye shi ka ɗaure shi da kyalbin nan. Wallahi ko ina kana yawo da wannan kyalbi. Wallahi bidinga ƙaryan shi ne, sai dai wani abu daban. Amma in bidinga, to wallahi, wallahi sai dai wani abu. Eh, 'yan uwa da abokan arziki, a jarraba, a jarraba, a jarraba. Wallahi, wallahi ka sirri jikinka ya fi ma komai. Ka ije lokaci ka nemi maganin sirrin jikinka. Wallahi ya fi ma komai. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Ƙaramin almajirinku ne Lukman Shuga daga jihar Nasarawa. Ina yi muku fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.